Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku wasu abubuwa game da shahararren jaruman nan, wato Fati Washa. Amma kamun nan, ku danna ma subscribe da kuma alamar karrawa, sannan ku danna ma like. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Fatima Abdullahi Washa, kamar yadda asalin sunanta yake, ba baƙo bace a harkar fim da Hausa, don kuwa ta fito a fina-finai da dama inda ta yi fice a duniya har duniya ta santa. Jaruma tana ɗaya daga cikin manyan jaruman mata da tauraruwa suke haskawa a farfajiyar Kannywood. An haife ta a ranar 21 ga watan Fabrairu shekarar 1993. Kwarewarta da kuma himma da take badawa a wajen aikinta ya sa ta yi fice a cikin 'yan matan Kannywood. Ga wasu daga cikin tsofaffin fina-finai da ta fito a ciki. Akwai 'Yar Tasha, Ana Wata Ga Wata, Mijin Biza, Hindu, Dangin Miji, Matar Wani, da Gaskiya Tour da dai sauransu. Fatima ba ruwanta faɗa da kowa, domin tun da take ba taɓa jinta da wani ko da wata suna rigima ba, ko kuma jan faɗa. Kyakkyawar jarumar har yanzu bai taɓa yin aure ba, amma akwai jita-jita da ya yaɗu a shekarun baya cewa wasu daga cikin jarumai masana'antar Kano na neman ta da aure. Ɗaya daga cikin jaruman, Nuhu Abdullahi, kwanaki ya bayyana cewa hakika yana son ta kuma zai so ta zama matarsa, sai dai bai shirya yin aure ba. Yace jarumar tana nuna masa biyayya kuma ta taimaka mishi sosai, don haka yake matuƙar girmama ta. Akwai jita-jita da take yawo akan jarumar tana soyayya da jarumi Adam A. Zango, duk da ba su fito fili sun tabbatar ko ta hakan ba. Amma kowa ya yarda cewa Fati Washa ta fi kowace jaruma kusa da Adam A. Zango, domin tun daga fim ɗin Sarki har yanzu suna tare. Tana kuma cikin fitattun jarumai da ke da dimbin masoya masu binta a dandalin sada zumunta. Jaruma ta samu lambobin yabo da dama cikin gida da wajen gida. Cikin jerin kyautar girmamawa da ta karɓa akwai City People Award. Jaruman da dubban mutane suna burin su ga sun mallake ta a matsayin mata.